Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tirkash, wasu sababbin hotuna na jarumar masana'antar Kano wato Tima Yola sun tashi hankalin mutane a kafafen sada zumunta, musamman dandalin TikTok da kuma Facebook, wanda yanzu haka mutane da dama suke magana a kansu. Ta yadda na sani ka sani cewar jarumar ta kasance jaruma ce ita mai kamun kai, wacce ba a taɓa kama ta da wani abu kwatankwacin irin wannan ba, duba da yanayin yadda ake hangen duk irin ma role ɗin da take fitowa a fim role ne mai tsafta, da kuma irin yanayin karakter ta da za ka ga suna yin hotuna da jarumai da kuma bidiyoyi, wanda ba a taɓa ganin Tima Yolan ta yi wani abu irin na alfasha ba, wanda sai dai a riƙa ganin ta tana yin irin abubuwa waɗanda suka dace suka kuma daidai da tsarin Hausawa da kuma ita kanta tarbiyyar ta 'ya'yan Bahaushe. Duba da yanayin yadda mu 'ya'yan Hausawa ne, dole ne mu koyi da irin abin da Malam Bahaushe ya zo da shi da kuma koyi da addini abin da ya zo da shi. Duba da hango wannan shiga ta Tima Yola, mutane suke hange da kuma kirari cewa ita ma Tima Yolan ta bi sauran bayan jarumai waɗanda suke sun kasance masu yin abin da suka ga dama ba tare da sun waiga sun hango abin da suke yi din zai jawo musu ba. Duba da yanayin yadda ake yaban Tima Yolan ba tun yanzu ba, musamman yanayin yadda mu'amalarta ta kasance da sauran jaruman masana'antar Kannywood din, wanda ba da kamu ba 'yan kallonta har ma da waɗanda suke na kusa-kusa da ita na jikinta suna yaban jarumar Tima Yola, duba da yanayin yadda Tima Yolan ta kasance mace mai kamun kai da sauran abubuwa waɗanda suke nunawa da cewa ita mai son al'umma ce da kuma farin cikin al'umma, musamman ɓangare na masoyanta. Sai dai yanzu wannan al'amari ya jawo mata ƙalubale. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin ƙalubalen da Tima Yola yanzu haka take fuskanta a dangane da fitar da waɗannan hotuna nata waɗanda suka saba da tarbiyyar Malam Bahaushe da kuma addinin Musulunci, ku biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba. Na sani ka sani kun sani cewa an daɗe ana ƙalubalantar jaruman masana'antar Kano ta fannunuwa da dama, musamman ɓangaren jaruman masana'antar Kano ɗin mata, ta yadda suke yin shiga irin wacce suke ga dama. Lallai babu shakka wannan ba sabon al'amari ba ne a masana'antar ta Kano ƙalubalantar jaruman, kuma ba sabon al'amari ba ne jaruman yin shigar da suka ga dama, duba da yanayin yadda suke hangen ganin cewa duniya su take kallo. Su dai har kullum mutane wa'azinsu da kuma jan kunnensu akan jaruman masana'antar Kano ta yadda za su kasance mutane masu kamun kai, duba da yanayin yadda duk abin da suke yi duniya na kallon su, haka zalika tana koyi da irin abubuwan da suke yi din, duba da yanayin yadda suka kasance masu faɗakar da duniyar din da kuma ilmantar da ita fannonuwa da dama na rayuwa, wanda sai kuma ake hango su suna irin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, musamman yanayin yadda ake gwara wancan da wancan, gwara wancan da wancan, da ka an gama cewa gwara kai, to kuma sai a hango kai ma kayi wani abun alfasha, sai abin da sai ka ce abu irin wanda ake yi wanda ba shi da ci gaba da kuma muhimmanci wajen ganin cewa mutane sun ƙaru da shi. Idan dai an yabe ka, to lallai babu shakka gobe kai ne nan zaka aikata ta'asa irin wacce ba a tunani. Lallai babu shakka wannan al'amari da jaruman masana'antar Kano suka kasance suna yi, hakikanin gaskiya sabon al'amari ne a cikin masana'antar Kano din. Sai dai kuma mutane suna ganin cewa dukkanin wata jaruma da take ganin cewa ta zaɓo wa kanta kuma wannan shine hanya kuma shine mafita, abin da ya fiye mata sauƙi a dangane da rayuwarta, to Allah ya taimaka. Wai menene abin da yasa ake wannan surukatai da kuma kalubalance kalubalance? Hango hotunan jarumar Tima Yola ne yasa ake ta wannan surukatai, duba da yanayin yanda Tima Yolan ta zama saniyar ware a cikin mata waɗanda suke dubin dubata na cikin masana'antar Kano suke aikata irin abubuwa waɗanda suke na alfasha, daga kan shigar banza ya zuwa bidiyoyi irin waɗanda ba su dace ba. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da yanayin yanda ake cin kasuwar sama a dangane da hotunan ita kanta jarumar masana'antar Kano din, wato ita kanta Tima Yolan Rukayya, a cikin shirin fim din mai dogon zango wato Labari Na? Babu shakka akwai lauje cikin.